أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiristoci kuma na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda. To, godiya da yabo dai su ƙara tabbata ga Allah. Muna ci gaba da program ɗinmu successfully, kuma masu saurare suna saurare. In ka ji wannan kaset ko wa'annan kasusuwa da muka yi, ba comment ɗaya za ka yi ba, a'a, ka tsaya ka saurara, ka tsaya ka saurara, ka ƙaru, ka kuma isar da saƙo. Kuma ba mu yi wannan ba don wani alfahari ko don burgewa, a'a, mu muna isar da saƙon Ubangiji ne. Don Allah, before you comment, listen to all what we have said, kuma ka yi mana adalci kafin ka yi comment. Da musulmi da kiristoci, da ku nike. Masha Allah. We are still on our topic. Whenever you had this our programs, you just don't have to comment, but try to listen attentively with your Bible very close to you. Ka zo da Bible ɗinka ka saurara, ka zo da Alkur'anin ka, ka buɗe references ɗin da muka basuwa. Open your Bible and refer to all the quotations we have presented to you. Open your Quran and refer to all the quotations we have presented to you and use your common sense. Don't allow anybody to deceive you. Kakka bari wani ya yaudare ka. Ka saurara before you comment. Ka saurara kafin ka yi comment. Masha Allah. Ba comment ɗaya za a yi ba, a'a, a saurara. We are here to preach the truth and nothing but the truth. Masha Allah. Now, is Jesus actually the Son of God? Now I am going to neutralize one of the most popular verses in the Bible the Christian use to confirm that Jesus is Son of God. And I will bring out the contradictions in that particular verse. I will bring out the contradictions, just as I have brought out the contradictions in the book of John chapter 3 verse 16, where Jesus is purported to be called what? The begotten Son of God. We have done that in the last cassette. You can search for it. This is another verse we are going to bring. Wannan wata aya ce, sabuwar aya a cikin Bible da za mu kawo mu warware ta, mu yi kanikancinta, mu warware ta a cikin Bible da kamar yadda Kiristoci ke faɗa. Alhamdulillah. First, Allah says in the Quran, before I start, Quran chapter 25, verses 1 to 2. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Blessed be Allah in whose hands is the dominion and the sovereignty of all things. Dukkan alheri ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. In whose hands is the dominion of all things, the heavens and the earth. Wanda ikonsa ya mamaye komi, ga hannunsa ikon komi, gudanar da komi, yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard, shi ke gudanar da dukkan al'amura daga sama zuwa ƙasa. Because he is their creator. Kuma iko yana ga hannun Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, and he has powers over all things. Kuma shi adda iko akan komi. No human being or angel or jinn has this attribute. Babu wani mutum ɗan adam ko mala'ika ko aljani ko mutane ko annabawa da ke da wannan ikon na Allah ko wannan siffa ta Allah. Even Jesus, Yesu Almasihu kansa ya ce bai da wannan ikon. John, Jesus even said that he don't have that authority. He does not have that authority. That God is in control and he has powers over all things. Allah ke gudanar da mulki kuma shi adda iko akan komi. Yesu ya ce shi bai da iko akan komi. John chapter 5 verse 30. In the book of John chapter 5 verse 30, Jesus said, "On my own authority I can do nothing." Wallahi ban iya komi da kaina. As I hear, I judge. Kamar yadda ni ji haka nake faɗa, and my judgment is just, kuma hukunci na ya zan gaskiya na adalci.
Because I seek not of my own will, domin ba ni neman yarda ta, but I seek the will and the authority of the God who sent me. Amma ina neman yarda wannan Allah da ya aiko ni. He could do nothing. That is what Jesus said. This is what the Christians do not want to hear. Kiristoci ba su son jin wannan magana a ce Yesu bai da iko akan komi, kuma shi ya faɗa. The Christians do not want to hear this statement that Jesus did not have any power on his own. And it was Jesus that uttered this statement in John chapter 5 verse 30. Are you denying him? Kuna ƙaryata shi ne? And in Matthew chapter 20 verses 20 to 23, a cikin Matta Sura 20, aya 20 zuwa 23, Jesus said he has no power to send anybody to paradise. Wallahi bai da ikon kai kowa aljanna shi, sai abin da Allah ya yi. In the Bible, in the Bible, a cikin Bible, in your Bible, in your Bible, in your Bible. Gashi, ba ku karatun Bible, waƙa ɗaya kuka yi da rawa da karɓar kuɗin haraji cikin coci. You only receive taxes and dance and sing in the churches. But you don't read your Bible. You must have an independent study of your Bible and pray for God, to God to guide you. Ku yi addu'a Allah ya shirya da ku. Now this is what we are told. Ga abin da aka faɗa mana. The mother of the sons of Zebedee came unto Jesus, called James and John. The mother of the sons of Zebedee. Uwar ‘ya'yan Zebedee ta zo wajen Jesus with her two sons, tare da ‘ya'yanta guda biyu. And she said to Jesus, ta ce ma Yesu, "Allow that these two sons of mine, one should sit by your right hand, the other one by your left hand, in your kingdom." Meaning, in the kingdom of heaven. Ka bari ‘ya'yan ga guda hannun damanka, guda hannun zamanka da hagunka su zauna a cikin aljanna, cikin mulkinka. And Jesus said, "Woman, do you know what you are asking?" Kin san abin da kike tambaya ko? Were you able to drink the cup that I am used in drinking? Kina iya amfani da kohin da nake sha, ki sha wato, are you able to suffer the way and manner I suffer? Za ki iya shan wahala kamar yadda na sha wahala? She said yes, ta ce yes. Su ma suka ce yes. Then Jesus said, "You can do that. Yes, za ku iya wannan. But to sit in my right hand and in my left hand in the kingdom of heaven, amma zama hannun dama na ko hannun haguna a cikin aljanna, is not my power to grant, ba iko na ba ne. It belongs to God, na Allah ne. Wani Allah in shi Allah ne? Wani Allah yake nuhi in shi Allah ne? Ba kun ce shi Allah ba ne? He cannot do that. Therefore, everything belongs to God. Komi na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, in whose hands is the dominion of the heavens and the earth. Wanda mulkin sammai da ƙasai suke ga hannunsa. Walam yattakhidh waladan, he does not beget a son. Bai riƙe ɗa ba shi Allah. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, and he has no any other partner in his dominion or sovereignty or power. Bai riƙe ɗa ba kuma bai da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa, a cikin ikonsa, bai da, he has no, none can compete with God. None! Ba mai iya ja da Allah. Read your Bible. Isaiah chapter 44 verse 8. Ishaya Sura 44 aya 8. Have I not told you from the beginning and have proclaimed it? Ashe ban faɗa muku tun da farko ba, tun fil azal, and have proclaimed it, kuma ni bayyana muku, that you are my witnesses, kuma cewa ku ne shaiduna. Is there any God along with me? Shin akwai wani Allah tare da ni? A ilahun ma'a Allah? Akwai wani Allah tare da ni? Then he said, "No, there is no God with me, I know not any." Ba wani Allah tare da ni. I know not any, ban san wani ubangiji tare da ni ba. This is what your Bible is saying. Isaiah chapter 44 verse 8. Ya kuke cewa Yesu wai Allah ne kuma yana tare da Allah? Haba Kiristoci. It's not true. Ba gaskiya ba ne. Yesu bawan Allah ne.
Then I quoted Isaiah chapter 43 verses 10 to 13 at the beginning of my lecture. Na karanta muku Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13, where God Almighty is speaking, inda Ubangiji Allah gaba ɗaya yake magana. "You are my witnesses, says the Lord." Allah ya ce ku ne shaiduna. "And my servant whom I have chosen," kuma bayuna da ni zaɓa, "that you may know and believe me and understand that I am He." Domin ku sani kuma ku yarda kuma ku gane cewa ni a Allah ni ne shi. I even I am the Lord, ni ne Allah. And there is no God along with me. Babu wani Ubangiji tare da ni. I have declared and have shewed when there was no strange God among you. Na yi bayani, na bayyana ƙudurina tun lokacin da babu wani Allah tare da ni, wani baƙon Allah ko Ubangiji. And there was no God before me, neither shall there be any God after me. Ba wani Ubangiji kafin ni kuma ba za a yi wani Ubangiji bayana ba. Therefore you are my witnesses, says the Lord, that I am God. Ku shaida, in ji Allah, cewa ni wani a Allah, ku shaida, ku ne shaiduna. And there is none that can deliver out of my hand, kuma ba mai iya kwacewa daga hannuna ya ba wani. Therefore, Allah shi ke da iko akan komi, ba Yesu ba, wanda shi ma aiko shi an kai. Yesu na da wani iko ne yake roƙon Allah ya kuɓutar da shi daga hannun maƙiyansa? He has no power. He prayed to God to save him from his enemies. Ya roƙi Allah ya kare shi daga maƙiya ne. Hebrew chapter 5 verse 7, a cikin Hibrawa Sura 5 aya 7, har da kuka yayi. He was even crying, begging God. And Matthew chapter 26 verse 39 also, da Matta Sura 26 aya 39, ya roƙi Allah. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, and he created all things and he measured it in accordance to its own due measurement. Kuma shi ya halicci komai da komai, ya aza shi akan ma'auninsa gwargwadon iko, gwargwadon da ya daidaita shi according to his decree. Haba jama'a, to Allah bai riƙe ɗa ba, kuma za mu ci gaba da gaya muku wallahi. Now let me come to this particular verse. Yanzu zan yi bayani akan wannan aya in the Bible. Wallahi ku ga shirmen da ke ciki. Domin Yesu Almasihu kansa ya la'anci wanda ya kira shi ɗan Allah. Jesus has cursed somebody that called him the Son of God. Amma the Christians try to manipulate the verse. Sun yi manipulating ɗinta and dislocated it from its place. Suka ɗauke ta daga wurinta and place it in another place. Sai suka kai ta wani wuri. Yanzu shi na zan tona asirin. Yanzu shi ne zan tona asirin. Inda Yesu wani ya kira Yesu ɗan Allah, Yesu ya la'ance shi. Zan yi bayanin. Now, Matthew chapter 16. Matthew chapter 16, verses 13 to 23. Su zan yin bayani, za ku ga dislocations ɗin da aka yi, canjin da sun kai, yuharrifuna kalima an mawadu'ihi, suna canza kalmomi daga wurarensu a cikin Attaura da Linjila. Za ku ga abin da suka shuka. Any Bible, if you have your Bible, open it. Wallahi, I want to read and I will explain to you. Matthew chapter 16, zai muku bayani yadda suka canza kalmomin, how they dislocated the words. Matthew chapter 16 verses 13 to 23. Matta Sura 16 aya 13 zuwa 23. Nan zan yin karatu kuma duk da yadda za mu yi ciki za mu yin ta. Now, I quote. And Jesus Christ and his disciples, Yesu Almasihu tare da almajiransa, His 12 disciples, su 12, retired from Jerusalem or Galilee, kamar yadda wasu Bible suka faɗa, ya bar Urushalima, Jerusalem kenan, ko kuma Galilee, and he went to a place called Caesarea Philippi. Ya je wani gari, wani ƙauye da ake kira Caesarea Philippi, along with his disciples, tare da sahabbansa. And he asked his disciples, sai ya tambayi sahabbansa, "What are the people saying about I, the Son of Man? Me mutane ke faɗi game da ni ɗan Adam? Ni ɗan Adam, me mutane ke faɗi game da ni? Ni ɗan Adam, ni ɗan Adam, wato ɗan mutum, Adam kenan. Me ake faɗi game da ni, ni ɗan Adam, ni?" In ji Jesus. And the disciples answered him. Ya ce, "Me ake faɗa cikin gari game da ni? Menene mutane ka tunani game da ni ɗan Adam? Mina na suka faɗi? What are the people in the town saying about me?" He said to his disciples, when he retired from Jerusalem, he was going to Caesarea Philippi. And he asked his disciples, ya tambayi sahabbansa, "What are the people of the town saying about me, the Son of Man? Myself, what are they saying in the town about my identity? Game da matsayina, mina na suka faɗi, I, the Son of Man? Shin ni ɗan Adam menene ake faɗi wai cikin gari?" He knew what people were saying, but he only asked them this question. Ya san abin da ake faɗi, amma he asked them don yana so, he want to preach to them, don yana so yi musu wa'azi. Then they answer, sai suka ba da ansa. Some say that you are John the Baptist. Wasu na cewa ai kai ne Yahaya mai baptisma, annabi Yahaya kenan, wai kai ne annabi Yahaya. While others are saying that you are Elijah, wasu suka ce a'a, kai ne Iliya, Iliya, Elijah kenan. And some say that you are Jeremiah, wasu suka ce a'a, ba haka bane, kai ne Irmiya, Armiya'u, annabi Armiya'u. While some are saying that you are one of the prophets that come back. A kai wani annabi ne daga cikin annabawan da suka wuce ka dawo. These are their insinuations. Wannan su ne maganganun da suke yadawa a cikin gari. In ji sahabban Jesus suka ba shi amsa. Then Jesus said, sai Yesu Almasihu asked his disciples, sai ya tambayi sahabbansa, "What about you people? To kuha, me kuka ce nake? What do you say about me? Me a identity ɗina? Me kuka fahimta game da ni? How do you understand me? What is my identity?" Then one of the disciples of Jesus did not wait for others to respond. Sai ɗaya daga cikin sahabban Jesus called Peter, wanda ake ce ma Bitrus, did not wait for others to respond. Bai jira sauran sahabban suka yi magana ba. He responded to Jesus. Sai ya ce ma Yesu Almasihu, in accordance to this verse that I have given to you, ga wannan aya da na baku, Matthew chapter 16, verses 13 to 23. Sai ya ce wa Jesus, "You are the Christ, the Son of the living God." Kai ne Almasihu ɗan Allah. Kai ne Almasihu ɗan Allah. In ji Peter, in ji Bitrus. You are the Christ, the Son of God. That is the statement in Matthew chapter 16, from verse 13 to 16 now. Kahin mu fara na 17 to 18 to 19 to 20 to 21 to 22 to 23. Now, let me stop at this verse 16, sai in kawo muku contradiction na wannan. The same scenario, the same incident. To bring the contradiction, What did Peter actually say before we continue? In that Matthew chapter 13 verse 16 here now, where we stop. Me Peter, Bitrus ya faɗi na ainihi? Now let us go back to the book of Mark, chapter 8, verse 27 to 29. Markus Sura 8 aya 27 zuwa 29. Another chapter, Mark, in the book of Mark, chapter 8, verse 27 to 29. Jesus was walking along with his disciples to a place called Caesarea Philippi. Yesu yana tahiya tare da sahabbansa, za mu ji abin da Markus ya faɗi. Zuwa wani wuri da ake kira Caesarea Philippi. And Jesus asked his disciples, sai Yesu ya tambayi almajiransa, "Who do the people of the town say that I am?" Me mutane ke faɗi game da ni? And they responded, sai suka ce, "Some say you are John the Baptist," wasu suka ce kai Yahaya ne. Others say that you are Elias, wasu suka ce kai Iliya ne. And others say that you are one of the prophets, wasu suka ce kuma kai kana annabi ne daga cikin annabawa. Nan ba a kawo maganar Jeremiah ba, ba a ce Jeremiah ba, kamar yadda aka faɗa a Matthew chapter 16 verse 13 to 16. Ba a ce kai ne Jeremiah ba. Then Jesus asked, then sai Yesu ya tambaye su, "To ku mi kun ka ce nake? Me an matsayina?" And Peter said, sai Peter, Bitrus ɗin da ya bada waccan ansa a Matthew chapter 16 verse 13 to 16, inda muka tsaya kafin mu ci gaba da verse 17 to 23. Sai ya ce ma Jesus, "You are the Christ. You are the Christ. Kai Masihu ne." Bai ce mai ɗan Allah ba. Bai ce mai kai Masihu ne ɗan Allah ba, kamar yadda can an ka ce ya faɗa a Matthew chapter 16 verse 13 to 16. Bai ce mai kai Masihu ne ɗan Allah ba, amma nan a Marcus, according to the report of Mark, according to the report of Mark, he said that you are the Christ. He did not say the Son of the living God, just as it's written in the book of Matthew. So in the statement in the book of Mark, chapter 8, verse 27 to 29, contradicted the statement of Peter, you know, in the book of Matthew, you know, chapter 16, from verse 13 to 20, from verse 13 to 16, before we start with verse 17 to 23. Maganar nan da Bitrus ya yi, Peter, a Markus Sura 8 aya 27 zuwa 29, da aka tambaye shi, ya ce kai ne Masihu, ya tsaya nan, bai ƙara ce mai ɗan Allah ba, kamar yadda can an ka ce wai ya faɗa. And it's also the same thing in Luke chapter 9 verse 18 to 20. Haka kuma an ka ce Peter ya sake faɗi a cikin Luka Sura 9 aya 18 zuwa 20. Ya ce, "You are the Christ, the Messiah of God." Babu ɗan Allah. You are the Christ, the Messiah of God. Kai Masihu ne da Allah ya aiko. Bai ce mai ɗan Allah ba, kamar yadda an ka ce ya faɗa a Peter a can cikin Matthew, yadda na ja muku. Now the onus, the responsibility, the problems lies on the head of the Christians to solve. Ku Kiristoci, ku je ku yi solving ɗin wanga contradiction. Go and solve this contradiction in your Bible. Did Peter actually answer Jesus that you are the Christ, the Son of the living God, or did he just say you are the Christ without adding the Son of the living God? That is the question we are asking. That is the question we are asking. Wallahi, no answer. That is the first challenge. Ƙalubale, muna jiran ku. Go and reconcile Mark chapter 8 verse 27 to 29, Luke chapter 19 verse 18 to 20, with Matthew chapter 16 verses 13 to 16. Go and reconcile them. Ku je ku yi settling ɗin wannan problem naku ne. Walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Anything that is not from the Almighty God, you will find out some discrepancies, corruptions, inconsistencies, and additions, deletions, and abracadabra. Duk abin da ba daga Allah ba sai ka samu rudani ciki ne. And that is the reality. Go and solve that problem. Ku je mun ba ku assignment. Babu ban da ɓaci, ban da ƙasahi. Ko kun ɓace mu kun mana ƙasahi, we will not respond. Amma we will ci gaba, we will continue with what we are saying. Za mu ci gaba da abin da muke faɗi. Even if you stigmatize or curse us or make any false allegations or verifications or defamations of character against us, we don't care. We want Allah to know us, not people, not you. Go and solve that problem for yourself. Ku je ku yi solve ɗin wannan problem. Now, another question. When Peter, going back to the book of Matthew chapter 16, verses 13 to 16, where I stopped. When Peter said to Jesus, according to Matthew there, not in Mark, "You are the Christ, the Son of the living God." What did Jesus actually say to him? Did Jesus bless him or did Jesus curse him? From Matthew chapter 16, verse 17 to 19, it is written that Jesus blessed him for calling him the Christ, the Son of the living God. And let us see the blessing there. Then Jesus said to him, "Blessed are you," albarka, wai Yesu ya samai albarka. Shin Yesu ya la'ance shi ko kuma albarka ya samai? Sai na an ka rubuta a Matta Sura 16 aya 17 zuwa 19 cewa Yesu ya samai albarka. Mun ka ce no, ba haka ba ne. Ku dai canza maganar nan, sai kun canza ta, inda kun ka sa ta ba nan take ba. Za mu zo inda maganar take. That is not the place of that verse, but let me read the blessing, the so-called blessings he bestows on Peter, Bitrus, abin da ya ce ma Bitrus. Ya ce, "Blessed are you, Simon Bar Jonah." Albarka ta tabbata gare ka kai Saminu ɗan Jona. Haka suka rubuta. Ga Bible na Hausa nan. Albarka ta tabbata gare ka. For flesh and blood have not revealed this unto you. Domin ba mutum ne jini da tsoka ya faɗa ma wannan asiri ba. But my Father who is in heaven. Remember, he said, "Our Father." Amma Ubana da ke sama, kamar yadda ya ce Ubanku da ke sama, wato Ubangiji, amma suka ba shi wata fassara daban. Kamar yadda Yesu ya ce Ubana, to ya ce kuma Ubanku, Ubana, Ubanku, Ubanmu kuma ya ce. Wato Ubangiji yake nuhi. Then he said, "For you, Peter, kai Peter, you are a rock, kai dutse ne, and upon this rock I will build my church." Kuma akan wannan dutse zan gina ikkilisiyata, that the gate of hell will not prevail over it. Cewa kuma ƙoha ta wuta ba za ta samu rinjaye a kanta ba. For I will give you the key of the kingdom of heaven, zan baka makullin sammai. In ji Jesus zai ba Bitrus makullin sammai na aljanna. So that whatsoever you bind on earth will be bind in heaven. Don ya kasance duk abin da ka ɗaure nan duniya, to za a ɗaure shi a lahira. Zai ɗauru. And whatever you loose on earth will be loose in heaven. Kuma duk abin da ka saki baka ɗaure ba, to a sama ma, waton ba za a ɗaure shi ba, waton an baka kenan automatic promotion, duk abin da kai za a tabbatar da shi a lahira. Amma this promise was not even fulfilled on Peter. Amma fa Jesus bai cika alƙawarin gaba da ya ɗaukan ma Peter cewa zai ba shi makullin aljanna, kuma zai ba shi iko duk abin da ya yi na duniya za a tabbatar da shi lahira. Yesu fa bai cika mai wanga alƙawari ba. And that was one of the reason, yana ɗaya daga cikin dalilin da Peter betrayed Jesus during his judgment. Peter disowned him, ya yi rejecting ɗin Jesus. Ya ce wallahi bai, an ka tambaye shi, Are you together? Tare kuke da Yesu? Ya ce a ni wanda ban san shi ba. Wallahi ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masha Allah.